Nan a cikin Suratul Baƙara, wanda a jiya mun tsaya ne aya ta 273, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan wato man ahaqqu bis sadaqa, wane ne wanda ya cancanta a bashi sadaka. Allah Ta'ala ya yi bayani akan wasu nau'i na talakawa, wanda jiya mun ji bayani kaɗan, sai kuma lokaci sai mana halinsa. To, ci gaba da bayanin jiya kafin mu ɗora, faɗin Allah Ta'ala da yake cewa ta'arifuhum bisimahum, wato kana gane mabukaci ko mabukata da alamominsu, ai bima yazharu li dhawil albabi min sifatihim, abin da ke bayyana ga masu hankali, ma'abota hankula, na siffofinsu. Idan aka ce ma'abota hankula, ba ana aibata saura ba, wato waɗanda suke da hankali na musamman, hankali na lura. Duk yayin da al'umma suka taru, kowa yana da hankali gwargwado irin nasa, sai dai akwai wasu mutane da Allah ya ba su hankali na musamman, wanda duk abin da ya taso suna da hikimomi da dubaru da suke iya bi don magance shi. Wayannan ana kiransu ma'abota hankula na musamman. Hakanan a wayi gari suna iya fahimtan inda aka sa gaba da duk abin da ake so a faɗi. Wannan alama ce ta masu hankali. Jama'a, muna gane wannan? To, daga cikin siffofinsu ɗin, kamar yadda shi al'imam Ibn Kathir yake faɗi, cewa su ne suke iya hararo waɗanda ke cikin buƙata don a ga yadda za a yi a toshe wannan buƙata tasu, kamar yadda Allah Ta'ala yake faɗi cikin Suratul Fatihi, ya ce simahum fi wujuhihim.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
To, ko nan muna godiya. Simahum fi wujuhihim. Allah Ta'ala yana maganar mutanen kirki, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ka gansu, simahum fi wujuhihim, akwai alamomi a fuskokinsu da ake iya gane su. Idan bawa ya kai bawa na Allah, sai ka ga fuskarsa tana haske. Ana fahimta? Fuskarsa tana me? Tana haske. Simahum fi wujuhihim. Shi yasa Allah ce min athari sujud, sakamakon yawan sujada na guraben sujada. Wasu suka ce shine baki da kan samu a goshin bawa, wasu suka ce a'a, hasken fiska shi ake nufi da wannan simahum fi wujuhihim. To dai alamomi ana iya gani a fiskarsu, bi ma'ana su ma waɗannan mabukata, to ana iya ganin alamomi a ainihin fiskokinsu. To don haka za ka samu ka ɗauka tun daga abin da ya shafi malamai masu hidimar masallaci ko masu son kare mutuncin kansu, suna nan da yawa waɗanda duk yadda za a yi, kamar yadda ne bayani a jiya, duk yadda za a yi, to ba za su je su tozarta kansu ba ta hanyar cewa ba su da kaza ko ba su da kaza. Suna nan sun kame a yanda Allah Ta'ala ya aje su, sun tsaya hakan. So akwai irin waɗannan da yawa. So idan an kalla, za ka ga wannan duk ladanan masallaci suna shiga ciki. Ana ganewa ko? Akwai malaman da suka tafi akan fahimtar cewa mahimmancin ladani ma a masallaci ya fi mahimmancin limami. Ana ganewa? Mahimmancin ladani. Sai suka ce a'a, ba mahimmanci ya fi shi ba, aiki ya fi shi. Yawan aiki, aikin ladan ya fi aikin liman yawa. Mun fahimci matsala? To ala ayi hal, malamai in sun tattauna ma akan ja'in ja, suna ganin liman ya fi aiki ko ladan ya fi aiki. Me wanda yake gwada maka? Cewa ladan yana cikin masu hidiman masallaci waɗanda ba a wasa da su. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? Su ne duk abin da ya taso, su ne sahun farko da za a fara lura da su, domin ladanci aiki ne da yake cin lokacin mutum. Ana buƙatar shi a masallaci ko da yaushe. A lokacin da kowa yake gida yana kwance, to shi tun ƙarfe 3 ko 2:30 ko ƙarfe 4 ya taso, duk abin da ake buƙata yana wurin, zai kira sallar fari, ko ba haka ba? Ya zo ya kira ta biyu, ya taso kowa, hatta liman ai ladan ke taso shi. Idan aka zo aka yi sallah, to tunda yana da bashin bacci, zai so ya koma ya ƙara mai dan kwantawa, saboda yana da bashin bacci.
A zahar ma ya zo da wuri tun 12, 12:30 in so samu ne yana masallaci. La'asar tun ƙarfe 3, 3:30 yana masallaci. Magariba da isha'i yana nan. Ladan yana aiki ba ɗan ƙanƙane ba. Ladanai, ana fahimta jama'a, a sanya su da dai ɓangarori da yawa. A yau idan aka ce 'yan agaji, ai ba sai an faɗa ma hidimar da suke yi ba. 'Yan agaji kuma kowane ɓangare, mazansu da matansu. 'Yan agaji ɗin nan masu farin kaya ko masu uniform, kowane yana hidima da duk wanda yana iya dafa wa masallaci ko makaranta ko ta ƙungiya ta da'awa. Mun fahimci wannan ko? Duk suna ciki. Da waɗanda suke za ka ga akwai talakawa mabukata a masallaci, dattijai, su a masallaci suke da yawa za ka gansu, ko ba su ce ma ƙala ba, ka san wannan dattijo mabukaci ne. Idan da za a samu wata hanya a tallafa masa da an kyauta. To wannan yana daga ciki faɗin Allah ta'ala da ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, su mabukatan ne waɗanda ba su roƙo cikin naci, ai la yulihuna fil mas'ala, ba sa matsawa su nace wajen roƙo, wa yukallifuna nasa ma la yahtajuna ilai, su ɗora wa mutane abin da ba su da buƙata. Ka riƙa neman abin da baka da buƙatar shi, kamar yadda yau almajirai suka tara kuɗi, wasu ma suka sai motocin haya, ko ba haka ba? Almajiri ne amma yana da gidaje da motocin haya, kuma bara yake. Kenan shi abin da yake ɗora wa mutane abu ne da bai da buƙatar shi. Asalin bara kana yi ne na iya lokacin da zaka ci abinci, kana ƙoshi bara ta haramta gare ka. To amma kaga yanda ake yi yanzu ai ba haka ba ne, ta zama sana'a ne ma yanzu ma, ba wai suna shiga adashe ba ne, account suke budewa almajirai. Account, yadda ka san ana buɗe account haka za su buɗe. Yau mutum ya fita dubu kaza ya samu, gobe dubu kaza ya samu, kullum yana ɗurawa, babu wani investing da ya kawai shi gangan jikinsa shine jarin, da ya fita a ɗauki kuɗi a bashi. Su wa'annan ba su ne wanda musulunci ya maraba da su ba. Don haka mutum ya ɗora wa mutane abin da ba su iyawa. Fa inna man sa'ala wa lahu ma yughnihi ani su'al, wato ani su'al, faqad alhafa fil mas'ala. Wanda ya je yayi ta roƙo alhali yana da abin da zai wadace shi, wannan ya zama nacacce mai naci a wajen roƙo. Allah ya tsare mu da naci. An samu hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce laisal miskinu bi hadha tawafi, ba talaka ba ne mai wannan yawo gidaje, rumfa rumfa, shago shago, yana neman kuɗi. Allazi yatufu ala nas, wanda yake yawo cikin mutane mai neman ɗan dabino da tuwo. Tarudduhu luqmatu wal luqmatani, wanda da an jefa masa loma ɗaya biyu ya gamsu ya haƙura, wannan ba talaka ba ne. Wanda za a jefa masa attamratu wa tamratani, ɗan dabino ɗaya biyu a jefa mara a kwano ya tafi, wannan ba shi ne mabukaci ba. Innamal miskinu allazi yata'affaf, annabi ya ce talaka shine wanda yake kamewa, mabukaci wanda ya kame ɗin nan shine ma mabukacin. Muna ganewa? Wanda ka ga ya kame ɗin nan bai tambaya ba shine mabukacin. Akwai wanda diya da za ku yi da shi sai dai ita maka yaƙe, ka gan shi yana walwala, ka gan shi yana fara'a, kullum yana fara'a, rigarsa a wanke a goge, kana mai tsammanin mai hali. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake kamewa, sai ce iqra'u in shi'tum, in kun so ku karanta faɗin Allah ta'ala la yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane a cikin naci da matsi da matsawa. Kamar yadda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1479, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1039, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 2571, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3352. To malamai sun yi maganganu akan wannan aya sosai, wanda wasu maganganun sai dai a taƙaice su. Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, babu wani abin da za ku ciyar na alkhairi na taimako, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Wato daɗin alkhairi, daɗin taimako, Allah da kanshi ya ce ina sane da shi. Ana ganewa? Kai dai kawai kai, fa inna Allah bihi alim. Irin wannan lokaci da ake azumin Ramadan, kamata ya a ce masallaci irin wannan an rasa inda za a sa ruwa, ruwa na roba, ruwan fiye wata jibge.
Kuma a sami a sa shi ya sanyi domin bayan Allah su sha su ji daɗi. Kai kuma Allah ya ji yadda kai daɗi, ya baka ruwan alkauthara ranar da ba ruwa sai wannan ruwa na Allah. Ranar da kake cikin kishi kana buƙatar ƙoto ɗaya na ruwa, ƙwat ɗaya kake buƙata. A wannan rana Allah ya baka ruwa ka sha ka yadda kake so, sakamakon ka sha yadda bayan Allah masu azumi. Jama'a, muna gane wannan? Ire-iren waɗannan masallatai, ka kawo abinci, ka kawo ruwa, ka kawo duk abin da min sha'anihi an yusa'id. Akwai abin da mutane suna buƙatar shi kafin a shiga sallah, ana ganewa? Kamar ruwa, kamar wani ɗan kunu mai zafi, kamar wani ɗan shayi, kamar ɗan fanke, kamar ɗan cincin, kamar ɗan ƙosai, ɗan abin dai da za a sa. Malam, an yo asuba, an yo azahar, an yo la'asar, an fa galabaita. To idan da magariba ba a jefa komai a ciki ba, sai ga ana sallan nan da ƙyar. Shi yasa za ga mutum yana jin haushin liman saboda ba komai a cikinsa, shi kuma liman ya jawo wasu ayoyi masu ɗan tsawo. Eh, liman bai san ba mu sha ruwa ba ne. Amma inda an watsa wani abu, jama'a, a cikin mutum yana ɗan wani nauyi, in Allah ya da sai ga ya sallah hankali kwanci. So don haka sai ya zamanto ‘yan uwa sun dage wajen kawo taimako. Kar ka ce kai baka da arziki da yawa, ka je ka siyo leda pure water ko leda guda na ruwan roba ka kawo masallaci. Ba iya arzikinka kenan ba, ka kawo ne don bayin Allah su sha. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, Allah yana sane da shi. Ai la yakhfa alaihi shay'un minhu, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Wa sayujzihi alaihi awfar aljaza, Allah zai saka masa sakankawa wato cikakke. Sannan wa atamma, wanda yake cikakke, yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama, ahwaja ma yakunu ilaihi, ranar da kafi buƙatar wannan abu da ka bayar. Allah ka samu ne za mu yi. Akwai siffofin da Allah ta'ala ya yabi talakawa da shi, kamar yadda in ka duba wancan Alqur'anu tadabburun wa amal, cewa wasu siffofi wanda Allah ya yabi talakawa da su. Su ne inda Allah ya ce yahsibuhumul jahilu aghniya, ay yadhunnu aljahilu bihalihim annahum aghniya liqillati su'alihim. Wanda bai san su ba yana tsammanin mawadata ne saboda ƙarancin roƙo, wa ta'affufi, da kamewa. Abinda ake nufi da kamewa a nan shine sun kame daga roƙe-roƙe. To kana gane su da alamomi da ke fuska, saboda alamun talauci ko alamun wahala ko kuma wato ƙarancin ni'ima a tattare da su. To da ana iya gane su. Daga ciki su ne wanda ba su roƙon mutane cikin naci. Duka malam ya yi bayanin wannan, mai wannan littafi shi ma ya sake ƙara dogon bayani a kai don dai ƙara fahimtar da 'yan uwa musulmi. Sai Allah ta'ala ya ce a gaba, allazina yunfiquna, wato aya ta 274.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wannan aya abin da za ta karantar da mu madahul mutasaddiqin, yabo da Allah ya yi wa masu ciyarwa, yabon da Allah ya yi wa masu sadaka. Allah ta'ala ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da rana, ko da yaushe bayarwa suke, su bayar da daddare, su bayar da rana, su ba da sirran wa alaniya, su ba da cikin sirri, su ba da a bayyane. Ana ganewa ko? Wani lokaci su yi sadaka irin ta bayyane ana ganin suna yi, wani lokaci kuma su ɓoye sadakar. Allah ya ce duka waɗannan falahum ajruhum inda rabbihim, ladarsu ta tabbata a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu, ba baƙin ciki a kansu. Babban malami na addinin musulunci al-Imam Ibn Kathir yake cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahari sirran wa alaniya, ya ce hadha madahum minhu ta'ala lil munfiqina fi sabilillah. Wannan yabo ne da jinjina Allah yake yi ga waɗanda suke ba da dukiya saboda Allah, wabtiga a mardatihi, da neman yadda Allah, fi jami'il auqati, suna ba da dukiya a kowane lokaci.
Min lailin aw naharin, ko dare ko rana, ko dare ko rana, kai ta buga wa mutane waya, wane ka zo gida ka ɗauki abu kaza. An fahimta ai? Ka ba shi abinci, ya juya ya tafiyarsa cikin dare, ba a san ka ba shi ba. A wasu lokuta da rana. To kaji ko? Kamar yadda na ba da misali da wani bawan Allah, ai misali ne ko, wanda na ce AA Rano, AA Rano, ba za mu gushe ba muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan AA Rano, Allah ya masa albarka. A ce garinku za ka je ka bi gida-gida kana ba mutane buhun shinkafa, abinci da taimako, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma ba zai gushe ba yana ganin ci gaba. Ana ganewa? Ba zai gushe ba yana ganin ci gaba. Irin wannan taimakon da yake ana son shi, domin abin koyi ne ga sauran mawadata, abin koyi ne wannan AA Rano. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran masu ƙoƙari su ma Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon koyi da ƙoƙarinsu. Eh, Allah ka sa mu ma mu shiga cikin layin masu ƙoƙarin, domin abin alkhairi a wannan yanayin. A dai ƙauye arewa, wanda ka ƙwanƙwasa gidan shi ka bashi buhun shinkafa, to gaskiya zai daɗe yana zuba maka addu'a, yana maka addu'a, saboda ka bashi buhun shinkafa. Shi ya san abin da ka yi masa da shi. Ina am abaina, kowa ya san ana cikin yanayi na yunwa, domin abu biyu ake gane yunwa: ba abincin ko kuma gashi ba abin saye. Duk dai menene? Duka ɗaya ne. Waɗanda suke kulawa da talakawa, kun ji abin da Allah ya faɗa a kanku. Waɗanda suke taimako, Allah yana yabansu, kuma suna yi don neman yarda Allah, kuma suna yi cikin dare, suna yi da rana. Wal ahwali min sirrin wa jaharin, wasu lokuta a ɓoye, wasu lokuta a bayyane. Hatta inna nafaqata alal ahli tadkhulu fi dhalika aidan. Kai har ciyar da iyali ya shigo cikin wannan. Muna ganewa? Ciyar da iyali, idan ba musulunci ba, ya za ka ba matarka abinci kuma a baka lada? Ai sai musulunci. Idan kana matsa bakin aljihu, kana da halin da za a ji daɗi a gidanka, kana cutar kanka ne, ba iyalinka ba. Muna ganewa? Kana rage wa kanka wata dama a wurin Allah. Gwargwadon yadda kake yalwata wa iyalinka, gwargwadon yadda Allah zai yalwata maka. Gwargwadon yadda ka kula da iyalinka, gwargwadon yadda Allah zai kula da kai. To me asara idan ka buɗe wa iyalinka? Muna ganewa? Wani fa za ka ga ya ba da abincin da ba na kirki ba a gidansa, an sha ruwa, ya je wajen mai tsire a zage masa tsinke biyu ko uku ya cinye, ya sa mai shayi ya ɓararraka masa indomi da 'yan ƙwayaye ya cinye, ya samu ruwa ya sha, ya je gida su ya ba su da wani irin abincin da ba mai daɗi ba. Wannan babu adalci. Ko da matar ɗaya ce, dole kai mata adalci. Muna ganewa? Dole kai mata adalci, dole ka kula da ita. Shi a ai mai mata biyu aka ce adalci, kai zalunci aka ce ka yi? Eh, saboda Allah, mutum iwa kansa adalci. Wallahi jama'a, taimakawa iyali yana cikin hanyar da Allah yake buɗewa bawa hanyoyi waɗanda yake zato da wanda bai tsammani. Jama'a, muna ganewa? Idan dai ba kowane sirri ake faɗa ba, da na muku wani karatu a nan, amma mu wuce. Eh, a ai ba kowane sirri za a buɗe ba ko? Yawa. Eh, idan aka buɗe wani sirrin, to kaga kada wani ya zo gayyata ban gayyato shi ba, ko ba haka ba? Yawa. Wallahi ya jama'a, ni ina cikin wanda na jarabta haka ba ɗaya ba biyu ba. Idan na rintsa ido na yi wani babban cefa ne, an ji masu inga wani babban dunkule ya shigo. Wallahi wannan ya faru da ni ban san adadi ba. Eh, ban san adadi ba. Don haka ya zama ya ɗarsa su a zuciyarka cewa duk lokacin da ka kyautata wa iyali, Allah zai kula da kai. Kuma za ka ga haka ɗin, in dai ba ka yi don gwada Allah ba ne. Ba a gwada Allah, ka yi ne ka gani Allah zai maka. Yanzu wannan gwada Allah kake, shi ko Allah ya wuce a gwada shi.
Sai dai kawai ka yi imani ka yi, to ko za ka ga abin da zai maka, babu ko shakka za ka ga sakamako daga Allah. Don haka ‘yan uwa, mu kula da iyalinmu. An samu hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, lokacin da baya da lafiya, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya je dubo shi. To sun yi maganganu da dama da Annabi. Daga cikin abin da Annabi ya gaya masa, ya ce: "Innaka lan tunfika nafaqatan", kai ɗin nan ba za ka taɓa yin wata ciyarwa ba, tabtagi biha wajha Allah, wanda kake neman yarda Allah akan wannan ciyarwa, illa ujirta alaiha, face sai Allah ya sakanka maka. Ana ganewa? Ba za ka taɓa yin wata ciyarwa ba don neman yarda Allah sai Allah ya maida maka. Illa ujirta, sai Allah ya baka lada a kai. Sai Annabi ya ce: "Hatta ma taj'alu fi fami imra'atika", hadda abin da kake sawa a bakin matarka na abinci, abin da kake sanyawa a bakin matarka, Allah yana baka lada a kai. Yanzu ka ciyar da matarka, dolan ka ne ka ciyar da ita, ko ba ka ba? Amma kuma an baka lada. Wannan ba alkhairi ba ne? Mu dage iyalanmu su ce madalla da neman mu. Wannan hadisi yana cikin Bukari, nan kusa hadisi na 56, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad na dai shi al-Imam Bukhari, hadisi na 579. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 382. An samu hadisi na Abi Mas'udin Uqbatu bin Amr, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa huwa lahu sadaqa." Idan mutum ya ciyar da matarsa wata ciyarwa, yana sa ran ya samu lada, ya yi ciyarwan don Allah ne, za a sanya masa ita a cikin account, a cikin asusun sadaka. Za a sanya masa a cikin me? Asusunsa na sadaka. Jama'a, muna fahimta wannan? Da azumin watan Ramadan, da azumi, ka fi mai da hankali wurin ciyar da iyalinka fiye da ranar sallah, fiye da ranar sallah. Ka buɗawa iyali su kai azumi, inda hali a samu naman kaza, in ba hali a samu ɗan farfesu, idan ba hali a ɗan samu ɗan ciye-ciye, ɗan toye-toye, ɗan ƙwalama, ɗan maiƙo-maiƙo, da ɗan kunun tsamiya, da na shinkafa, da na gyaɗa, duk a haɗa, su ji cewa suna cin abin da suke so. Idan Allah ya sa arzikinka ya kai, ka ce wa iyali: "Me kuke so ku ci yau?" An gane ai? Kada ka damu, Allah zai biya ka. Babban kasuwanci za ka yi. Me kuke so yau? To gaskiya yau muna so mu ci kaza, mu ci kaza, mu ci kaza. Idan suka gama faɗa, ka ce: "Ku bani bil, ku lissafa duka." A lissafa a gaya ma kawai ka zago kai far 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 far, kawai ka miƙa. Kar ka ji komi. In dai Allah ya sa arzikin ya kai a yi haka, a yi lokacin a yi ne. Ai ba koyaushe ba ne Ramadan. Kai ko azumin nafila matarka ta yi, ka yi ƙoƙari ka ciyar da ita ciyarwa mai kyau. Ka wuni cin abinci, amma ka samu lada irin na azuminta. Ka wuni cin abinci, amma ka samu lada irin na azuminta, kuma ka samu ladar sadaka na ciyar da iyali. Akwai asara? Da sun gaya ma nawa za a kashe, ba su. Ka koma kai ta kallo ta ina ɗan aiken Allah zai bullo. Ana ganewa? Ɗan aiken Ubangiji ta ina zai bullo? Kana nan sai Allah ya maida maka. Domin Allah da kansa ya ce: "Ma anfaqatum min shay'in", sai ce mai?
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Sai ya ce: "Wa huwa khairur raziqin."
وهو خير الرازقين.
Allah ta'ala ya ce: "Ma anfaqatum min shay'in", wato duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, fa huwa yukhlifu, Allah zai mai. Fa huwa mai yukhlifu, Allah zai mai, zai biya. Fa huwa yukhlifuhu shine kamar replacement, ka bayar ya dawo. Allah ya ce: "Wa huwa khairur raziqin", shine mafi alkhairin masu azurtawa. Duk wani abin da ke Allah ya fi kowa Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. To don haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka sa a cikin bakin matarka na sadaka, Annabi ya ce wato na ciyarwa, ya ce sadaka ne. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5351, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4238. Faɗin Allah ta'ala da ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu a wurin ubangijinsu, ai abin da ake nufi yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, alama fa'alu min al-infaqi fi ta'ati, saboda abin da suka yi na ciyarwa a hanyar da'a, na ciyarwa a wajen bin Allah. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ta'ala ce babu tsoro a kansu a wannan duniya, ba su da baƙin ciki idan alkiyama ta tsaya. Duk abin da Allah ya ce ba tsoro a kanka, ba baƙin ciki, to kada ka bari a baka labari, ka yi abin da kake iyawa. Imam al-Qasimi a cikin Mahasinu Ta'wil da ya zo magana wannan aya, ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, masu ciyarwa dare da rana, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, wa fi taqdimil laili ala nahari, da Allah ya ce dare da rana, bai ce rana da dare ba, ya ce wa sirru alal alaniya, Allah ya ce masu ciyarwa cikin sirri, sannan kuma ya gabatar da sirri akan bayyanawa, bi ma'ana masu ciyarwa da daddare da rana, sai ce a sirrance. Kaga can sai ya fara da dare ko nan kuma sai ya fara da me? Sai ya fara da sirri. Sai ya ce idhanun ne bi maziyatil ikhfa'i alal izhar, wannan sanarwa ne cewa ɓoye taimako daban yake da bayyana shi, hanyar su ma ba ɗaya ba ne. Taimakon da aka ɓoye daban yake da taimakon da aka bayyana. Ana sanar da mu haka a cikin wannan aya. To kaji, wannan yana nuna maka falalar ɓoye aiki, kowane irin aikin alkhairi. In so samu ne ya zama aikinka na alkhairi kana ɓoye shi, kar ka zama mai bayyana irin aikin da kake na alheri a ɓoye a yi ta tafiya. Ranar tashin alkiyama a samu wani aiki wanda za ka yi alfahari da shi, babu wanda ya san kana da wannan aikin daga kai sai Allah. Ba wanda ya sani daga kai sai wa? Sai Allah. La yakhfa wato anna haddihi ta'ala ala al-infaqi fi hadhihi al-aya al-wafira, wato babu shakka kwadaitarwa Allah ta'ala akan ciyarwa a wannan aya wadda ta zo wato a yalwace, wa darbihi al-amsal fil ihsani, yanda Allah ta'ala ya ta buga misalai na kyautatawa ila khalqihi ga bayansa, targiban wa tarhiban, yana mai kwadaitarwa, yana mai tsoratarwa, yana jan hankalin kowane mai imani ya iya sadaukarwa da kyautar da abin da ya rage na dukiyarsa. Ya ci ya ƙoshi, abin da ya rage sai ya taimaka ma wani. Jama'a, ayoyin da muka ji su suna da yawa akan kwadaitarwa ko akan ciyarwa saboda Allah. Daga ciki an yi bayani akan taimakawa addinin karan kansa. Muka ce masallatai, me yasa babu wani wurin da ya rage mana a yanzu wanda addinin Allah ta'ala ake iya bayyana shi, a faɗe shi, a yi bayaninsa kamar masallaci? Ai ba inda ya rage mana yanzu ko masallaci ne, sai kuma wuraren koyon karatun addini kamar makarantu, wanda bayani ya gabata cewa duk inda za ka zuba kuɗi bai kai makarantar addini ba, bai kai masallaci ba. Dalili, masallaci ana koyar da ilimi irin haka. Jama'a mun gane wannan, ana koyar da ilimi irin haka. Makarantar addini ko dama an assasa ta ne domin ilimin, domin ilmantarwa, domin ba da karatu. Don haka ya ku uwa, mu yi abin da za mu iya, mu sanya jarinmu a wajen yada ilimi, mu sanya jarinmu a wajen koyar da addini, mu yi iya abin da muke iyawa. To bayan addinin sai kuma bayan Allah. A wasu lokuta taimakawa masallata ya fi taimakawa masallaci a wasu lokuta. Muna ganewa? Domin idan masallata suka kasa sallah, to zai zama masallaci ba ya da amfani. Muna gane wannan? Shi ma za a kula da wannan a wasu lokuta, a wasu wurare. Ya danganta da inda ka samu kanka. Ya danganta a inda ka samu kanka. Wani wurin masallacin ne ya fi buƙatar taimako.
Wani wurin masallatan suka fi masallacin buƙatar taimako. To sai mutum ya duba, ya auna, ya ga abin da ya dace ya yi a wannan lokaci, musamman a irin wannan wata na Ramadan, musamman a waɗannan kwanaki guda 10 wanda Allah yake bonanzar rahama, wanda Allah yake rahama, yana jin kai, yana tausayi. To mu ma mu zama masu rahama a waɗannan kwanaki 10n ƙarshe, mu zama masu tausayi, mu zama masu lura, mu zama masu hange da yin abin da ya kamata. Duk wani aikin alheri da za ka yi, idan kana da hali, ka yi ƙoƙari ka yi shi a daren kwanaki 10 nan ko a yinin kwanaki 10 nan. Allah ka sa mu ne za mu yi ayyukan alkhairi. Wannan kwana 10, alkhairin da ake samu a ciki, Allah ka sa muna da rabo. To yanzu an karkatar da bayani daga taimako saboda Allah, an kuma koma magana akan zalunci, masu cin dukiyar mutane da zalunci ta hanyar cin riba. Allah ta'ala ya magana kansu a aya ta 275 a cikin Suratul Baqara, ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Sai ya ce
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما أسلف وأمره إلى الله.
Falahu ma
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba. Jama'a, za mu fi mai da hankali akan tsoratarwa akan riba. Hukunce-hukuncenta yana da faɗi kuma zai ɗauki lokaci mai tsawo. Amma idan ka san haɗarin riba, to za ka yi ƙoƙari ka san hukunce-hukuncen riba. Ana ganewa ko? Allazina ya'kuluna riba, Allah ta'ala ya ce kaga waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kaburburan su lafiya ba, za su tashi ne kamar wanda shaidan yake, wato ya buge su, kamar wanda aljani ya buge shi, wanda aljani ya shafe shi. Idan aljani ya shafi mutum, yana tashi yana faɗuwa, yana tashi yana mai yana faɗuwa. Da ka gan shi ka san wannan baya da cikakken lafiya. Duk wanda aljani ya taba shi, da wuya ya sake yin cikakken lafiya. Ana ganewa? In dai ya riga ya shafai, to sai dai a yi ta lallabawa har a koma ga Allah. Amma da an gan shi za ga wannan yana da shafa aljani. To wanda yake cin riba ba zai tashi daga kabarinsa ba face da irin wannan siffa, illa kama ya qumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sai Allah ta'ala yake cewa zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Abinda zai sa Allah ya musu wannan mummunan hukunci, mummunan kamu, saboda sun wa Allah gatsi, sun ce ai kasuwanci da riba duk ɗaya ne, riba da kasuwanci duk abu ɗaya ne, ya za a halatta wannan haramta wannan, duk ɗaya ne. Na siya, na siyar, na ci riba, nan ma na sa kuɗi na an ƙara min kuɗi na ci riba, to me bambanci? Duk ɗaya ne. Wato ƙiyasi yana daga cikin abin da ya halakar da shedan. Ƙiyasi, ana ganewa? Ƙiyasul fasid. Mutum ya riƙa ganin ah to ai abu kaza da abu kaza ɗaya ne, A'a, sai idan shari'a ce ta ce ɗaya ne. Ni ban isan ce ɗaya ba ne, ba zan iya yin kiyasin su ba. Shaiɗan abin da ya halakar da shi, ya dubi Annabi Adamu yana cewa Allah khalaqatahu min turabin, khalaqatani min narin.
Khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
To wannan kiyasin da shi shaiɗan ya halaka. Ce a ya Allah, ya za a yi in gaida shi? Ni fa da wuta aka yi ni, shi kuma da taɓo. Ana ganewa? Ya za a ce in gaida shi? A yi ni da wuta? Ai na fi shi ai. Wannan abu ne da yake halakar da bawa. Bai yiwa, kiyasi ne mai haɗari. Li'annahu ahlaka iblis. To wannan su abin da suka ce da aka zo musu da ayoyin haramta riba, sai suka ce ai innamal bai'u mithlur riba. Me bambanci? Ai duk ɗaya ne. Da wanda yayi wannan da wanda yayi wannan, ai duk ɗaya ne. Wallahi jama'a, na sha samun mutum ya kira akan matsalolin banki ɗin nan, sai ya koma kusan ba tambaya yake ba, jayayya yake da ni. Idan ka san abinka, ba sai ma ka ɗora ni cikin rigimarka ba. Ka yi hukunci da abin da ka sani, domin kabari na daban, naka daban. Ni zan yi bayani ne akan matsalolina a lahira, kai ma za ka yi bayani akan me? Matsalolinka. Illa a musuluncin an tambaye ka, haramun ne ka ɓoye ilimi, don akwai tsinuwa Allah a kai. Shi yasa jama'a muna gane wannan, akwai tsinuwa Allah kan ɓoye ilimi. Amma in ba haka nan ba, da yawan mutane suna tambaya ne da son a faɗa musu abin da suke so. Wannan ku bai yiwuwa. Menene addini ya ce? Duk wannan matsalolin bankin da kake gani ana maganar banki banki, lalura lalura, a gidan wa? Kuna da yawan da kun kai miliyan 120, miliyan 140. A zo a yi kirgan ka gani. Miliyan 140 ce, kowane musulmi ya ba da naira 10,000, ya saka jari, za ku kafa bankin ku da sai wani ya zo ya rabu da ku. Yau ga bankin Jaiz, bankin Jaiz, yadda Inyamurai suka cika Jaiz da arna, su kan sun gano adalci a nan yake. Kafin a yi suke fada da abun, fada suke da shi, su ba za a kawo musu Islam ba. Yau kuma sun shige cikin Islam, suna ta samun kuɗi. Kasan shi Inyamuri ba ruwan shi da magana addinin ta zo, idan magana kuɗi ya zo. Sun cika wurin, suna nema masu ƙwace wurin, sun zuba kuɗinsu. Ashe kenan musulmi na iya yin abu mai kyau idan suna so su yi. Jama'a, muna iya kaudawa kanmu lalura ko ba za mu iya ba? Za mu iya. Abin da muke buƙata shine zuciya da mubadara da jagoranci da tsari, amma za mu iya. Aka zo ɓangaren Taj Bank, nan ma suka ɗuru a ciki. Bai yiwa a ce Amerika da Ingila akwai bankin musulunci amma a Najeriya babu. Akwai musulmin da ya ce kar a Christian bank? Akwai? Ba mu hana ku ba. Kai wallahi da wasu mutane za su yi bankin shaidan, ba mu da matsala da shi mu. Bankin shaidan su ce devil bank, wallahi jama'a ba ruwanmu. Ai Bahaushe ce kai kaso ka me ka zo, kai kaso ka zo. Mu ga namu, kuma ga naku, ba matsala. Amma duk abin da za a yi da an ce musulunci sai su taso ko? Ina tattaunawa da wani a cikin bankin Jaiz, na ce nan fa bankin musulunci ne. Eh, the bank is good. Da aka zo ana ba da kuɗin na cashless policy, ina ne aka fi samun kuɗi? Jaiz Bank. Su suka fi taimakawa, su suke da ƙarancin jasha'u, nan ne ba a sai da kuɗin. Sauran wurare fa duk an kakkawa su da sai da kuɗi, saboda shi wanda bai san Allah ba bai da haram, ko ba haka ba? Kuɗin kawai yake nema ta kowace irin hanya. Kai kuma musulmi ba kowane kuɗi aka yadda ka ci ba. Kana buƙatar ka ɗaga hannu ka ce ya Allah yi man kaza, Allah ya saurare ka yi maka.
To daga cikin wanda Allah bai saurare akwai wanda ya ci haram. Wanda yake cin haram zai ta addu'a Allah bai karɓa ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na 10 cikin al'arba'un Nawawi. Don haka Allah ta'ala yake cewa wato zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba, domin sun ma Allah gatse, sun ce kasuwanci da riba duk ɗaya ne. Sai Allah ya ce a'a, ba ɗaya ba ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta kasuwanci kuma ya haramta riba. Idan kai kake ba da riban, kai kake zaluncin, za ka yi ta jin daɗi. Amma sai ka ɗora kanka akan wanda ake zalunta, za ka ga eh, gara da Allah ya hana. Don ana ƙarawa talaka talauci, ana ƙarawa mai arziki arziki, ana ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi. To shi ko musulunci addinin tausayi ne. Manzon mu Annabi Muhammad, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah ta'ala ya ce ba mu aika ka ba ya kai Annabi Muhammad sai dan ka zama tausayi ga bayi, illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama tausayi da jin kai ga bayi. Shi yasa babu wani abu ɗaya a musulunci wanda yake wahala, babu shi. Babu wani abu ɗaya a musulunci wanda yake wahala. Duk abin da ka sani a musulunci menene? Sauƙi ne. Eh, Allah ta'ala ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, sai ce faman ja'ahu mau'izatun. Daga yau duk wanda wa'azi ya zo masa, fantaha, sai ya kiyaye riba, ya bar cin riba, wanda ya wa'astu ya rufe bankin riba, ana ganewa, da kasuwancin riba da hanyoyin riba, falahu ma salafa, wanda ya ci a baya an ƙyale shi. Ya tara kuɗin riba sai wa'azi ya zo masa, daga ran nan sai ya ja layi. Falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, sauran al'amarinsa yana wurin Allah. Sai ce wa man ada, bayan wannan wa'azin wanda ya koma ya ci gaba da cin riba, fa'ula'ika ashabun nari, wayannan su ne ‘yan wuta, su da ‘yan me? ‘Yan wuta, hum fiha khalidun, a ciki za su dawwama. Ko da gundarin bakin nan mutum ya ji, to ya kamata a ce mutum iwa kansa mai ƙiyamun laili. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an yake cewa faɗin Allah da ya ce ar-riba, ya ce asluhu shine az-ziyada, ma'anar riba shine ƙari. Kamar Allah yana cewa wanda yake cin ƙari, ana ganewa, allazina yakuluna riba shine az-ziyada, li anna sahibahu yazidu ala malihi, don ma'abocin cin riba kuɗinsa na ƙaruwa. Haka kawai kana da kuɗinka sai amma alat fit an cire kaza, fit an cire kaza, fit an cire kaza. Musamman ɗan wannan tsakanin shekara 5, 7 zuwa yanzu, ba lokacin da aka fi tsakuran mutane kuɗi a banki irin wannan lokacin. Hanya daban-daban, dubara iri-iri na karɓewa mutane kuɗi. Yahudiya, Yahudanci bala'i ne, bala'i ne. Shi yasa ka shiga Ƙur'ani in kana so ka san ba Yahudi, shiga Ƙur'ani. Eh, kuma ana maganan ba Yahude, kar ka ɗauka ana a'a, ya ɗauki Kirista kawai wani ƙolo ne na dukan mutane. Shi ba mai mutunci a wurin ba Yahude idan ba ba Yahude ɗan uwansa ba. Baya ganin Kirista da daraja, bai ganin Musulmi da daraja, bai ganin kowa da daraja sai shi. To su kuwa duk abin da Allah ya hana sai sun yi dubara yadda za ku aikata. Wane abin da ake ce su suka kawo mana tsarin jari hujja. Jari me? Jari hujja, tsarin gurguzu. Gurguzu. Shi yasa idan suka tashi karyewa, karyewa ba ta yi musu kyau. Kwanan baya kun gana ta zanga-zanga a ƙasashen Turai ko? Ƙasa ta karye, tattalin arziki ya karye, an shiga recession kuke cewa ko? Tattalin arziki ya yi ƙasa, ba inda za a biya albashi. To duk kuɗin da suke cuta Afirka A Central Bank, a bankin World Bank da kaza, ina suke? Eh, suna zalunci kuma suna ƙara cin bashi. Kaga har yanzu ba su fita ba. Wallahi jama'a, Allah kaɗai ke iya rufa wa bayi asiri, amma duk dubarar bawa bai iya kai kansa tudun na tsira, bai iyawa. Ka yadda da wannan don ka zauna lafiya duniyarka da lahira. Don haka yake cewa minhu, akwai faɗin sa da yake cewa arba fulanun ala fulan, ai idza zadahu alaihi fil qawl. Wane idan ya ma wane ƙari wajen magana, da ya tashi ba da labarin abin da ya faɗa sai ya masa ɗori, sai ya ce arba fulanun ala fulan. Ci wannan dai dangane da yare kenan. Faɗin Allah da ya ce ya takhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ai aljunun, kamar wanda shaidan ya shafe shi da hauka. Wanda yake cin riba zai tashi daga kabarinsa ranar tashin alkiyama tamkar mahaukaci, yana tashi yana faɗuwa, yadda mahaukaci yake haka shi ma zai tashi. Eh, yuqal, ana cewa rajulun mamsusun. In aka cewa na shafaffe, ana nufin majanun, mahaukaci. Allah ya tsare mu da wannan. Babban malami Imamu Sabuni a cikin tafsirinsa Tafsiru Ayatul Ahkam ya ce idan aka ce riba ana nufin az-ziyadatu mutlaqan, ƙari kai tsaye shi ake nufi, az-ziyadatu mutlaqan. Yuqalu, ana cewa riba shay'a yarbu idza zada, wato abu yayi riba ana nufin in ya ƙaru. Daga ciki akwai faɗin Allah ihtazzat wa rabat, ko akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam illa rabat min tahta. Duk wannan za a yi ta samu cikin hadisai. A shari'ar musulunci me ake nufi da riba? Ko a shari'ar musulunci wannan duka ɓangare kamar ka ce linguistic definition ko? To wannan ɓangaren a zo shari'a a musulunce menene riba? Ya ce ziyadatun ya akhudhuha al-muqridu min al-mustaqridi muqabil al-ajal. Wani ƙari ne da wanda ya ba da bashi yake karɓa a hannun wanda aka ba bashi don a ƙara masa lokaci. Ana ganewa? An baka bashin 100,000, za ka dawo da 110,000, wannan 10,000 riba ce. An gane yayi riba ce. Sai aka ce idan wata ya ƙare za ka dawo da 110,000. Da watan ya ƙare ba ka da shi, sai ka ce to a zo a yi zama, watan gaba zan bayar, su zama 120,000. Ana ganewa? Tun da ya kasa biya ai ya nuna rauninsa, ba ya da, ya kasa biya, kamata a sauke mai bashin, ba a ƙara ɗora masa ba. Ai na ga mun fahimci abin da ake ce ma riba a shari'a. Dalilin saukar wannan aya, malamai suka ce kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce, kana al-Abbasu wa Khalid ibn al-Walid sharikain fil jahiliya. Da Abbas baffan manzan Allah da Khalid dan Walid Saifullahi al-Maslul abokan kasuwanci ne a lokacin jahiliya, sun haɗa kuɗi suna kasuwanci. A ce lokacin nan fa arne da arne su haɗa kuɗi suna kasuwanci, kuma kasuwancinsu yana tafiya. Amma yau musulmi su kasa haɗa kuɗi su kasuwanci saboda rashin mai amana. Ko cewa na kai za ka yi kasuwancin, sai dai ka ji ana mai ana wallahi tallahi. Wannan ba daidai ba ne. Mu riƙa ɗaukar izina, wa'annan ba musulmai ba ne a lokacin, ba musulunci ba, aiko manzon Allah ba, haka suke kasuwancinsu kuma lafiya lafiya. To sun haɗa kuɗi suna kasuwanci a jahiliya, domin lokacin jarinka ƙarfinka. To ni kaɗai kuɗina ba zai kai ba. Ana ganewa? Kamar yadda aka yi mana wasu lokuta da suka wuce, ƙila mun manta, aka karya bankuna, ko ba haka ba? Sai kana da kaza ka tashi banki kaza. Shi yasa yanzu bankuna duk ya koma hannun waɗancan. Kila ko wani ɗan clip in ka bi za ka iya cewa 95% na bankunan Najeriya na waɗancan ne wanda ba mu ba. Eh? 95%. Da ina da clip ɗin bidiyon da aka yi bayani sunayen mamallakan bankuna masu su.
Su sun san abin da suke yi, sun san inda za su karya mu a shekarar 100 ba mu farfado ba, ko ba haka ba? Sun sani, sun san inda za su illata mu. Shi yasa ana son musulmi ya zama wayayye, ya zama yana ganin me ke zuwa yana dawowa. Allah ya gyara zukatanmu. Abbas da shi da Khalid dan Walid sun haɗa jari mai ƙarfi a lokacin jahiliya. Yaslifani fi riba ila unasin min Thaqif, suna ba wasu mutane daga cikin Thaqif, suna ba su bashi irin na ruwa, bashin da za a riƙa ƙara maka lokaci kana ƙara mai kuɗin yana ƙaruwa. Faja al-islam, suna cikin haka sai ga musulunci ya zo. Walahuma amwalun azima fi riba, suna da dukiya mai yawa ta riba. Yana bin wani dubu kaza, yana bin wani dubu kaza, yana bin kaga wannan ai mai kuɗi ne, sirikin kowa kenan ko? Suna da kuɗi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku bar duk wani hada-hada da mu'amala na riba. In dai kun yi imani da Allah, ku cire hannunku daga duk wata hada-hada ta riba in kun yi imani. Muna ganewa? Idan kun yi imani, ku cire hannunku daga hada-hada ta riba. To faɗin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, ala inna kulla riban min ribal jahiliyyati mawdu. Annabi ya ce daga yau duk wata riba ta jahiliya an soke ta. Ba Allah ya ce a bari ba? Duk wani kuɗi da kake bi a jahiliya na riba an soke. Wa awwalu riban adahu ribal Abbas, wanda zan fara soke nashi shine na baffa na Abbas, na soke shi. Duk abin da yake bi na soke, ba wannan maganar, bai bi yanzu. Ikon Allah, ai sai an isa da mutum ce kai kuɗi na ka soke, ko haka ba? Amma da yake manzan Allah ne, sun yadda manzan Allah ne. Riba ta farko da na soke ita ce ta Abbas. Wa kulla damin min damil jahiliya maudu, duk wani jini da aka zubar a jahiliya, wane ya kashe wane, yana bin shi bashi, yana jiran dama shi ma ya rama. Ana ganewa? Annabi ya ce na soke wannan bashi. In dai a jahiliya aka yi kafin aiko ni, duk an kansil wannan bashi. Yanzu a zo a dasa, a ɗiga sabon baki a fara. An riga an yi kansil. Wa awwal damin adauhu damu Rabi'ata ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Zan fara haƙura da jinin ɗan uwana Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib da aka kashe mana shi, muna bin wannan jinin, amma na soke. Tunda na soke nawa, kai ma na soke naka, kowa ya haƙura. Ana ganewa? Kowa ya haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam. Hadithin yana cikin Sahihul Jami, hadithi na 2068, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadithi na 2512. Da Allah ta'ala ce allazina ya'kuluna riba, almuradu bil akli fi hadhihi al-ayati al-karima mutlaqul akhdhi wat tasarruf. Allah ya ce waɗanda suke cin riba, wani zai ce ai ba ci nake ba, yawwa ni dai Allah ya sani ban ci ba. Ka san mutum akwai wayo, akwai jayayya. Ana nufin karɓa, masu karɓa, masu yin hulɗa, masu hada-hada da riba. Duk wanda ya sani yana da hannu ko ɗan kaɗan cikin hada-hada da riba, ranar tashin alkiyama daga kabarinsa zai tashi ne yana tashi yana faɗuwa, yadda dai ka san mahaukaci da shaiɗani ya shafe shi. Inda mutum ya shiga hada-hadar riba. Da zan samu wani kada ya rubuto tambaya ce ofis ana ba da bashin gida da kuɗin ruwa. Allah ya sa kar ka rubuto. Saboda me? Tsaka mai wuya ne, riba ce. Tambaya nake ma irin waɗannan mutanen, musulmi ba za su iya zuwa majalisa ba su nemi haƙƙinsu? Musulmi ba za su iya tunkarar gwamnati ba ta hanyar lauyoyi su nemi haƙƙinsu, cewa su musulmai ne ba sa cin riba, a yi musu tsarin da ba riba, ba su da haƙƙi? Yaushe za a ce minority na da haƙƙi, ni ban da haƙƙi? Ai bai yiwuwa. Jama'a muna fahimta, tsoro gare mu, muna da tsoro kuma muna da halin ko in kula, musamman kuma al'umman mu ta arewa. Sai ku yi tsaye ku ce ba ku yadda ba, Kuna son a duba muku, abin nan yana da haɗari ga addinin mu. Mu ma a duba mu, mu ma 'yan ƙasa ne. To amma kullum lalura, kullum lalura, kullum lalura. Ila mata ita wannan lalura zuwa yaushe za ta daina? Don lalura abu ne da ake daina shi bayan wani lokaci. Kana daji kaga za ka mutu, sai ka fara cin mushe. Da ka hango gidaje, mushe ya zama haram. Kaga lalura ta me? Ta wuce. Ana aje azumi ne don rashin lafiya da sauran lalura. Da wannan lalura ta kau, sai a ci gaba da me? Da azumi. Ita wannan ribar da muke ci, yaushe ne lalura ta zai wuce? Eh, ni ba ni nake so gaya mawa ba, ka je ka yi tunani tsakaninka da Ubangiji. Ce ai in ba mu karɓa ba, waɗancan za su karɓa. Waɗancan ai kafirai ne, ko ba haka ba? Kai ko musulmi ne. Wancan yana cin mushe, yana kiran sunan wani Allah, yana yanka da sunan wani Allah. Kai kana yin haka? Ashe kai menene? Musulmi ne. Jama'a, mu daina auna kanmu da waɗanda ba musulmai ba. Su babu wata doka a kansu. Kai ne giya a wurinka haramun, shi a wurinsa ba haram ba ce. Giya a wurin arne ba haram ba ce. Ana magana kafirci, wa ke magana haram? A ce ga mutum ya tsunduma cikin, mai kuke cewa, ramin soƙawai. Mutum ya tsunduma ramin soƙawai, gaba ɗaya jikinsa bayan gida ne da mai da ƙazanta. Sai aka ce wa ya yi fitsari. Ana ganewa? Ko mutumin da yake da janaba, sai aka ce wa ya yi fitsari. Idan mutum yana da janaba, wani magana fitsari yake? Sawun giwa ya take mai? Ana magana babban abu, ake magana ɗan ƙaramin abu. Kai musulmi ne. Ƙila ma wannan abin musulmi ba su taɓa gwadawa ba, su je su ce su ba su san bashi da ruwa a ofis. Ƙila ba su taɓa gwadawa ba, kuma in sun gwada za a saurare su. Maimakon a zo masallaci a damu malamai da neman halattawa, kowa ya rubuto bana, ya rubuto baɗi, ya rubuto bara, so yake daidai a halatta mashi. Kuma kai ka san ba halal ba ne. Halattawa malam bai halatta maka abu. Malam yana iya halatta maka haram. Mu yi ƙoƙari mu gyara, mu sani cewa cin riba bala'i ne. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan bayani, yake cewa ya akuluna riba li'annahu al-gharadu al-asasi min al-mal. Asalin manufar dukiya ba shine ci ba. Don me ake tara dukiya? Menene babban buƙatar ka da dukiya na farko? Abinci. Shine mala yake bayani ana, ya ce al-gharadul asasi, manufa wadda take ta mafi girma karɓa, yana nufin me? Ainihin tasarrufi da shi. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haƙiƙa haramta riba da Allah ya haramta, to dai marra bi arba'ati adwarin, matakai guda huɗu Allah ya biyo ya haramta riba. Don wani akan cin riba yana iya barin musulunci, kamar yadda haramta giya sai da aka bi mataki guda huɗu. Allah bai haramta giya lokaci ɗaya ba, don wani in dai dan sai ya bar giya sai dai bar musuluncin. Ana gane ba? Shi yasa wani yake cewa idza mitu fadfanni ila jambi karmatin turawwi idhami ba'da mauti uruquha fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha. Yace kai musulmi ne ni, na musulunta, amma maganar barin giya bai taso ba. Bari ma ba ku wasiya, idza mitu, in na mutu, fadfanni ila jambi karmatin, bishiyar karma wadda ake sinadarin giya, idan na mutu ku binne ni a daidai gindin bishiyar nan, daidai wajen jijiya, turawu idami, wanda jijiya zai riƙa taba jikina, ko na mutu dai ina dan shan giya. Turawu idami ba'da mauti uruquha. Yace matsala ta ba mutuwa ba ne, fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha. Ni matsala ta a ce na mutu shan giya ya tsaya, matsala ta kawai kenan. Yanzu wannan in ni da kai ne sai mu ce har abada ba zai bari ba. Ya riga ya ga maka ƙarshe ma in ya mutu ma suna tare da giya bayan mutuwan ma. To wanda giya ta zama haka a zuciyarsa, aka ce a daina shan giya, zai ce a to na bar musulunci. Ana ganewa? Sai ce ya bari.
Ya faru a garin nan da yawa, an musuluntar da gwarawa. Ce amma giya ba za mu bari ba fa, ce ba komai, a ci gaba. In ka ce sai ya bari, zai bar musuluncin, ka bar shi ya ɗirki giyarsa. Ba su bari, sai a hankali wa'azi ya ratsa mutum, sai ka ga shine shugaban ƙungiyar musulunci. Nawa aka yi? Ga su nan muna tafiya da su wa'azi, a tashi 12n dare, ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, a shiga da su daji. Amma da giya yake sha. Wasu ma dan ba za a iya faɗin ba, wasu nan duk aka yi musu shayi shekaru 20 baya, 25, shayi bai da shayi. Giya ko suna nan da ita. Don haka Allah ta'ala da ya tashi haramta giya, mataki ɗaya bayan ɗaya, sai da mataki guda huɗu aka bi a hankali saboda mutane su karɓa. To shi ma riba sai da aka yi mataki guda huɗu. Shine ya ce wa zalika tamashiyan ma'a ƙa'idati tadarruj. An bi haka ne don a tafi akan ƙa'idar nan ta a tadarruj, bin mutum a hankali har ya gane, bin mutum a me mataki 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 har ya gane. Kamar yadda Allah ya kawo musuluncin nan kaɗan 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 kaɗan, ana mutane bayani har Allah ya sa suka karɓa, suka zo suka ɗabbaka wannan musulunci. To waɗannan matakai guda huɗu na so a ce duk mun ji su gaba ɗaya a yau. To amma kuma lokacin namu ya ƙare. Idan Allah ya kai mu gobe, akan shi za mu tashi insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.